Na yi shekaru ina yin content, and mafi yawancin tambayoyin da na fi samu musamman daga mata su ne kan infections. And mafi yawanci yeast infection shine abin da ya fi damun mata. And da yawa mata sai su ta complain cewa ko sun je asibiti an rubuta musu magani, abin zai ci gaba da dawowa. Abin da nake so ku sani shine, in aka rubuta miki magani kika sha, quite alright, zai iya warkar miki da abin da kike fama da shi a wannan lokacin. To amma abin da baku sani ba shine akwai abubuwan da kike waɗanda in ba daina yin su kika yi ba, to ke da yeast infection kun ɗaura aure, ba za ku taɓa rabuwa da juna ba. Saboda ko kin sha magani kin samu sauƙi, in kika ci gaba da yin waɗannan abubuwan da kike yi, tabbas zai dawo. To kun ga idan kana so ka magance abu, ya kamata ka san me yake kawo shi in the first place. In ka san me yake kawo shi, sai ka san ya za ka kawar da wannan abun da yake kawo shi. Saboda kawar da wannan abun da yake kawo zai taimaka maka gurin rabuwa da shi wannan abun da yake damun ka. Yeast infection, abun da yake sa shi fungi ne. And fungi ɗin da yake sa mata suna yawan kamuwa da yeast infection shine candida. And shi wannan candida ɗin naturally Allah ya halicce shi yana zama a jikin mutum kuma baya sa ma mutum cuta face wasu abubuwa sun faru. Abin da hakan ke nufi shine a jikin ɗan adam akwai ire-iren ƙananun ƙwayoyin halittu, wato microorganisms daban-daban, waɗanda naturally jikin ɗan adam nan ne gidansu. So ita wannan candida ɗin akwai ta a gurare daban-daban a jikin mutum, har a private part ma. Kun ga kenan a cikin jikinta dama already akwai candida. Don abubuwa ne suka faru, hakan zai ba ma candidan dama ya ƙara yawa, ya ƙara yawa, har ya zo ya sa macen ta zo ta fara samun alamomi na yeast infection. Ina fata kun gane. To yanzu sai mu yi magana kan da me da mene za su iya faruwa za su sa wannan candida da take zaune lafiya ƙalau a private part na mace ta rikice, ta ƙara yawa, ta zo ta yi causing ma mace yeast infection. Za ku samu amsan wannan tambayan a bidiyo na gaba da zan sa. To idan kuna so ku ci gaba da samun irin waɗannan bidiyon, sai ku yi liking bidiyon nan, ku yi following page ɗina, sa'annan kuma ku yi leaving comment a comment section. Allah sa mu dace.